To dan uwa, merci donc pour le partage. Me abin da yake waɗi, ai ba yau ba nake gaya muku, nake ce muku yaƙin Rasha da Ukraine ne ake so a maido Africa. Amma maido shi yanzu. Amma maido shi. Cette guerre russo-ukrainienne est déjà en Afrique. Vous vous souvenez donc avec l'attaque de Tinzawaten, non? Hein? Lokacin da aka yi attaque na Tinzawaten, mine ne? Ai c'est les Ukrainiens su suka taimaka ma 'yan ta'adda, su da 'yan ta'adda ne suka yi attaque kin don ka su 'yan fama kin da 'yan a lokacin ina gani waɗannan kin soldat kin na Rasha kwa. To don ka ku tuna ku gani can tun lokacin nan ai Ukraine ta fara shiga tare da terrorist suna yaƙi, attaque kin Tinzawaten, kuna tuni? To kuma yanzu Ukraine tana da ambassade har nawa a nan duka a kewaye da AES. Suna da ambassade a Mauritania, suna da ambassade a Senegal, suna da ambassade a Cote d'Ivoire. Encercler mu ne suke, suna nan ga encercler kin les États de l'AES ne. Me yasa kullum muke ihu muke cewa 'yan Afirka su tashi? Yaƙi ba mu fara shi ba. Na ce muku on n'a même pas commencé cette guerre là. Comme l'a dit donc le capitaine Ibrahim Traoré, donc qu'on se prépare à une guerre de très haute intensité. Et il a raison. Shi ya san menene yake gaban mu, ya sani. Kuma shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tiani, wannan sortie kin dai duk inda ya tsaya sai ya ja hankalinmu cewa wani dogon yaƙi ne wanda ba yanzu ba zai ƙare. Don haka mu ɗar ɗamaral mu. Kuma shi yasa mu ma da muke fashin baki, muke muku irin fashin baki na révolution. Maganar da muke ita kaɗai ta isa ta sa mutum ya shiga cikin taitayin shi, saboda abu ne wanda ba wasa bane, wallahi ba wasa bane. Su sun rantse ne sai sun dawo, mu mun rantse kuma ba za su dawo ba. C'est une guerre existentielle, c'est une guerre de décolonisation. L'Afrique n'a jamais été décolonisée. J'ai eu à le dire à maintes reprises. Na yi ta haɗi muku. To dan mu tashi mu kama jikinmu, wanda suke barci su tashi. Yanzu kun ga abin Benin na gaya muku, duk wannan yanzu abubuwan da ake, harin da ake, AES ne ake kai ma hari, ƙasashenmu ne ake kai ma hari. Wannan jirgi na Najeriya da aka kama a Burkina, duka waɗansu maganganu ne, tunda a yanzu 'yan AES suna na suna bincike a game da jirgin nan. Tunda Najeriya yanzu horon shi ce, na'urorin Najeriya ma yanzu gaba ɗayansu dukansu France ta sa abubuwanta na espionage, saboda Tinubu yanzu horon shi ne. Zancen Najeriya ma yanzu ba babu ruwan shi da Najeriya Tinubu. To sai dai 'yan Najeriya wannan ya zama zancen su. In suna so su riƙe abinsu, su yi duk abin da suke so da Tinubu, ya zama zancen su. Mai mu dai fitinar ta tsaya a can gurin su. Kuma amma fitinar ai tura su ne ake, ai nasaru ya aka yi lokacin ma da aka zo aka mu colonisation, mine ne? Ai an ɗauko da soldat wannan gashi da suna a Africain ne suka je suka yi ta ba Africain kashi. Su ne wanda ake ce ma les tirailleurs sénégalais. Les tirailleurs sénégalais kin nan duka su ne aka babbaza a Damagaran a ina. Su waye suka kalli Sile Cavalier? Akwai film da aka yi lokacin nan, pénétration coloniale a nan Damagaran, tunda a lokacin nan ai Zinder ita ce kamar capital, ita ce capital kin Niger kafin ai transfert kinta en 1926 a maida ta Niamey. Sile Cavalier, in kun kalla troupe kin Siyaji Dogo da mariganyiya Zalika Sule, Hajiya Zalika Sule, Allah ji karanta, a da su wannan Rakiya Ƙasa, su abin ne ita ma Allah ji karanta, duka dai wannan troupe ta Zinder. Sile Cavalier, ba kun ga da aka yi yanda suka yi ta ba mutane kashi hal a kasuwa, a zo a yi ƙwace, a yi kaza, kuma a ɗauki matarka a gabanka a tafi aje a abin ne, a je a nemi matarka a gabanka. Abin da aka mu ne pénétration coloniale. Kuma su ma tirailleurs sénégalais kinan sojoji ne na Afirka da dama, amma na Senegal sun yi yawa. Me yasa a yau Senegal, na ce muku ku bar zancen Senegal da Cote d'Ivoire, wannan su yanzu déjà wankin kwakwalen da horon shi ta musu, c'est le meilleur élève de la France en Afrique, Senegal da Cote d'Ivoire. Kun gani, su wannan zai wahala su shiga ligne kin panafricaniste, zai wahala a kusa kusan wannan. Duk wani discours da su wani Sonko, su wani Faye za su muku, na ce muku waɗannan sai da rigolo. Ni zancen Senegal ma ku bar mini shi. Na riga na karance su, na zamana da Senegalais, na san yadda Senegalais suke, na zamana da su, na san Senegalais, na san kwakwalwar Senegalais. Ha ta don ka wannan shine bala'in yanzu da yake fuskanto mu Afirka, da na ce muku mu tashi daga barci. Wannan guerre kin Ukraine tuni an kawo ta Afrique mana, tunda déjà Zelensky, il est en train de perdre lamentablement là-bas, et la France maintenant donc elle est secouée par une crise économique, l'Europe aussi. Saboda mi? Daman saboda France mine ne, ba ita ba take ba su uranium da wani mi. Yanzu babu uranium. Wannan uranium kin ba ƙaramar harka bace fa, ba ƙaramar harka bace uranium. Ba France kaɗai ba, har Union européenne iya impacté kinsu kenan. Ils vont aider la France pour venir nous déstabiliser.
Kenan dole sai mun tashi da kanmu. Wannan combat ne muka ɗauko, ba ƙarami ba. Abinda da shugaban ƙasa ce mun mari aljannu ba ɗaya ba. Wannan magana ce yake muku, ku gane. Yaƙi ko wallahi ba a fara shi ba, ina gaya muku. Wallahi ba mu fara ba wannan yaƙi. Wannan révolution aka ce ko, to révolution dama mutane da za su mutu a cikin révolution. Ku ɗarma ɗamarar ku, maganar da nake muku. Wallahi mutanen nan suna kewaye da mu. Mu tashi ga addu'a. Wannan ɗan Benin kin da ya tashi yayi wannan magana da ya yi daidai, ya yi shi da harshen su na Fon, na Beninois wanda suke ganewa, ya yi shi en français. To haka ne, yan Benin kin su suka yi barci, yanzu gashi nan an zo, yanzu gashi nan za a bata musu ƙasa, a maido musu duka force kin OTAN da saura a kawo kawai saboda ai sauver kin Talon. Ƙarya ce. Il faut vous demander, c'est à cause de Talon ils vont faire ça? Non, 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 non. Wannan hari ne suke kai ma ƙasashen AES gadan gadan. Babu yanzu zancen Talon, sun bar shi. Yanzu duka stratagème kin da ake dan ana kulla yanda za a yi aje a yi déstabiliser kin AES ne. Wallahi summa tallahi. Donc mu tashi daga barci. L'heure est très grave. Wallahi mu tashi daga barci. Mu tashi daga barci. Wannan jirgi da ya tafi duka c'est un avion espion, don su je su yi espionner kin su gani, su yi tester kin abubuwan su na système kin su na satellitaire kin su ko wasu abubuwa dai duka dai su gani inda gaske ne AES kin nan kaza kaza, ko kuma su samo dai waɗansu abubuwa. Yanzu dai ana nan dai ana bincike a gani menene kai shi. Ba batan kai ba ne ai, babu wani erreur, babu wani batan kai ai. Kuma yanzu horon shi za ta zo ta sa ku kuce ku. Tirailleurs sénégalais haka suka yi, baƙaƙe ne suka yi ta kashe baƙaƙe fa. Kawai wani sari guda uku ne kawai zai ɗauki troupeau na baƙaƙe, sai ya samu baƙaƙe troupeau guda kamar mutum 1000. Kawai ɗan nasara kawai guda uku sai ga sun jagorance su. To da Allah wani irin mutane ne? Dan me nasara ba zai ce ba mu dabbobi ne? Ku kalli Si le Cavalier wannan film kin, ku san da nasara ko gobe suna iya recoloniser kin mu saboda kwakwalen 'yan Afirka kawai sai a hankali. Kenan si aujourd'hui les Blancs ils disent que les Noirs on est des sous-hommes, qu'on doit donc vraiment on doit l'accepter. Parce que je ne peux pas concevoir cela. Mutanen da suka yi, muka yi esclavage baƙaƙe pendant 600 ans, à peu près 200 ans na colonisation, kuma mun tahi lakwal kinsu, kuma har yanzu zaka ga wanda suke défendre kin nasaru wanda suka je suka yi lakwal ne. Dole ne muka ce wannan système kin daman dole ne éducatif sai an yi wannan kin shi kwa. Sai an hudda shi kwata kwata, duk wani abu na horon shi sai an cire mu shi daga tsari, saboda mu samu une génération wanda za su zo, les futurs Nigériens, waɗanda vraiment su kasance sun kasance da révolutionnaire kuma anti-français da sauransu. Mais amma yanzu wannan 'yan boko namu, 'yan waye kaza kaza, duka irin génération kin mu, génération post-indépendance, c'est une génération ratée, c'est une génération wanda duk yanda zaka yi da shaki sai ya ci ciyawa. To Allah kiyaye. Donc vraiment qu'on fasse très attention vraiment, sinon l'heure est très grave. Mutanen nan suna nan suna encercler kin mu. Wallahi mu tashi daga barci. Wallahi wannan yanzu za su yi ɗauki astuce da sunan aje a daƙile juyin mulki a Benin, kuma hallo duk su zo su yi infiltrer kin ƙasashen mu, ko su zo 'yan ta'adda su ƙara renforcer kin su da sauransu. To 'yan ƙasashen mu, nos présidents, na san su ba yau ba, dama ils sont alertés, sun san abin da ke gaban su. 'Yan ƙasa mu ku muke jan hankalinku. Wallahi ku tashi ku kama ma shugabanninku. Duk wani abu da zai ka fitina na rabe-raben kai a cikin gida, wallahi bai taso ba. Saboda wannan c'est une guerre existentielle, kamar yadda nake ga muku. C'est une guerre existentielle. Barawo ya rantse, mai kaya ya rantse. To wane ne zai hwasa? Da ƙasar mu a ce ba za mu zamana ba lahiya? To dole sai mun zamana lahiya. Kuma su waɗannan nasarun waɗannan in yaƙan mu za su yi, on est prêt. Sai dai a kashe tsohuwa saman daudawata. Don haka wallahi l'heure est très grave. Na gaya muku a hilin Afirka Mu Farka satin wannan na yi ta fitowa ina jan hankali saboda ababen da muke gani ne suke tunkaro mu. Wallahi mu tashi, mu tashi, barci ba namu ba ne. To Allah kama mu. Wannan abin da ya faɗi haka ne, 'yan Benin su tashi da kansu. Ya za a yi in ba mutane wanda ba san ba ma menene ma, ba san ciwon kansu ba, ya za ku yarda wai wata ƙasa ta zo ta kawo muku hari da sunan wai ta zo ta kuɓutar da wani président? Shi kaɗai ne Béninois? Combien de Béninois ont été tués? Combien de soldats béninois sont tombés? Da aka tahi aka tura, ba CEDEAO ba ce, c'est la France qui les a massacrés, c'est pas la CEDEAO. L'armée nigérienne, c'est une armée incapable maintenant. Ba wani abu yanzu sojojin Nigeria za su iya ma sojojin Benin? C'est la France. Kuma babu wani zancen sojoji da aka kawo daga wani Côte d'Ivoire, daga wani. C'est les mêmes soldats qui sont donc sur le territoire béninois. Ce sont eux qui ont fait cette opération-là. Su ne waɗanda suke fen jariki ne da wani mi. An ce a kawo wasu daga Côte d'Ivoire, wai daga Côte d'Ivoire suka zo, ƙarya ce, na Benin kin dai ne. Ce sont eux. Su waye za ku rena ma wayo? To amma tunda c'est une guerre informationnelle, su abin da suke so narratif kin su za su ba da, mu kuma mu ga muku ga narratif kin ƙarya ce.
Ces militaires-là, l'armée française est déjà au Burkina. Mais pourquoi ils vont faire appel à des militaires qui sont de l'autre côté de la Côte d'Ivoire? Non. Wanda suka yi intervenir, wanda dai suke nan zamana ne a cikin Benin, wanda kullun shugaban kasa ke faɗi, yake cewa ga su nan, ya ce 10 déploiement suka yi, iya kilgawa tun lokacin da suka fara déploiement kinsu ya kai c'est le 10e suka yi a lokacin da shugaban kasa ke magana a frontière kin Gaya. Ha, duka kuma hallo mouvement kinsu suna da shi, sun sani. Ana gaya muku ji kuke a ba haka ba ne. To yanzu mi kuka ce? Ina yanzu suke nos détracteurs là sur les réseaux sociaux, wanda a duk lokacin da aka yi magana kuce Faranshi ne, Faranshi ne, Benin a buɗe frontière kinta, an ki buɗe, ba a buɗe ba frontière kin Benin. To kun gani yanzu abin da ake gaya muku, frontière kin Benin kinan da aka rihe ta shine alheri gare mu. Kuma a yanzu kun ga Benin kin da suke so su yamutsa Benin kin, in suka yamutsa Benin kenan daga nan za su samu hanya su shigo mu. Me yasa aka rihe frontière kin Benin kin? Ai sun sani les deux ans là sun yi ta nema ta ga hanyar Benin inda a buɗe take, da sun yi abin da suka yi na plan su, Allah bai ba su sa'a ba. To yanzu shine suka kai sun gaji, tunda frontière kin an ki buɗe ta, bari yanzu ko ma kakani mu samu wata dama mu shigo daga Benin kin, mu shiga Burkina, mu shiga Niger. Abin da ke faruwa ne, ku tashi da kanku, mu tashi da kanmu 'yan Niger. Wallahi summa tallahi, yaƙin nan na ga muku ba mu fara shi ba, kullum ina ƙara jaddada muku. Aka ce la répétition est pédagogique. Aka ce in kunne ji, gangan jiki ya tsira. Un homme averti en vaut plusieurs. Ku tashi, cette guerre là on n'a même pas commencé. Kenan wallahi ku tashi. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu ci gaba da addu'a, mu sa ƙasashen mu addu'a, mu sa shugabannin mu addu'a, Allah ya kare su. Allah maɗaukakin sarki ya kumyata France da ita da abokanta, waɗannan shugabanni annamimai azzalumai na Afirka. Allah ya walakanta su, Allah ya kaskanta su. 'Yan Afirka, mu tashi mu kama jikinmu. Wannan mutanen su mu ne abincinsu, mu kuma babu yanda za a yi mu tsaya mu kasance abincinsu. Yunwa ta kama su, sun rantse ta hanyar da za su yi horon shi, ta rantse ne sai ta ga ta déstabiliser kinmu. Shi yasa kullum muke jan hankalinku a ce France, a ce muku ga maƙiyar ku ce. Ba kun ji ba yanzu ita wancan journaliste da na sa muku ta ce yanzu déjà an sa sentiment anti-français a cikin ƙasashen AES. Ta ce kuma duka fashin baki da ake yi c'est dans les langues locales, shi yasa yanzu ake na ake cin su da yaƙi. Su ma ya za su yi? Est-ce que su ma ba za su nemi wanda suke analyse a langue locale su taimaka ma horon shi, su riƙa nuna a gara a maido horon shi, gara ai kaza, kamar wanda suke da a cikin bargurbi na ƙasashen mu wanda suke a Facebook? To Facebook bai tasiri, su ma sun gane nasarin. Suka gane suka ce wannan 'yan Facebook da wani waye bisa tasiri me, waɗanda suke les analyses dans les langues là su suke nan ga ji musu ciwo, parce que c'est une guerre communicationnelle. To wannan abin da muke yin wannan shine ke ba su wahala, tunda sun gane yanzu dai gashi nan da yawa sentiment anti-français ne dans les pays de l'AES, mutane da yawa sun tsane su. To Allah ka sa mu dace, amma wallahi ku tashi. Yanda shugaban kasa ce mu shirya ma dogon yaƙi, haka Ibrahim Traoré hudi tun da aka yi wannan abubuwa na ce muku to fa wannan c'est une guerre de décolonisation. Ba a taɓa samun incin kai kawai tubus ba a yi yaƙi ba ko ba a yi gwagwarmaya ba. Dole ƙarshen ta a cikin tahiyar wannan sai waɗansu sun rasa ransu. In muna so ƙasar mu ta riƙe kimarta da darajarta, ba wata ƙasa da kuka ga a duniya ta ci gaba ba ta yi yaƙi ba, sai da ta yi gwagwarmaya. Su Iran kin wannan kun ga révolution 40 ans, plus de 40 ans har yanzu a cikin révolution suke. Ku gane me ake ce ma révolution. Dole sai mun yi des guides de révolution wanda za su nuna ma mutane ga yanda ake révolution. To Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah kare ƙasashen mu.